الرحمن الرحيم. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Sai ce,
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. هنا الموت فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Kazo, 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 a takbir, a takbir. Don Allah ma na kaji yau a ce ana hidimar bikinka, in ba dama ka san Alƙur'ani ba, in ba dama ka tafi Alƙur'ani ba, a ce ka zo gaban jama'a irin haka, gaban malamanka, gaban iyayenka, gaban dangin matanka, gaban abokananka, gaban mutanen layinku, ka juye Alƙur'ani haka ana sauraron ka, ana ɗaukar ka, duniya tana gani. Sai in dama mai albarka ne kuma kai ka kuma tafi da abu. Allah ka saka mai da alkhairi.
Ummul Khairi Abbas Aliyu, Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin shi, wanda za a ɗaura gobe insha Allahu. Amin. Kamar yadda Malam Ismail Wa'izu ya faɗa, Malam Abdallah Gadon Ƙaya, ko ce Malam Abdallah Uthman Umar Gadon Ƙaya, malami ne sananne, wasu da yawa sun san shi a Malam Abdallah Gadon Ƙaya, amma asalin sunan shi shine Abdallah Uthman Umar. Malami ne daga Kano, babban malaminmu ne, muna jin karatunsa. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu irin shi a cikin al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa alheri da albarka da yawa mara misaltuwa. Dukkanmu nan ba wanda bai san malam ba. Malam ya yi karatun shi a University of Madina, daga nan ya yi progressing har ya yi PhD shi a Sudan, A fannin tafsir. Nan ne malam ya ƙware, ya yi PhD, yana da doctora a wannan field ɗin. Kamar yadda Malam Ismail Wa'izu ya faɗa, gabatarwa ba za ta zama mai tsawo ba, saboda shi malam abin da yake tafe da shi na alkhairin Ƙur'ani da hadisi suna gabatar da shi gaba ɗayansa. By the time ya karɓi microphone ya fara wa'azantar da mu akan abin da ya shafi aure da ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Ƙur'ani, to malam already ya riga ya gama gabatar da kansa. Malam ya umarce ni da sai na ɗan faɗakar, ya ce ya bani ɗan lokaci a cikin lokacinsa. To ni abin da zan faɗa ba mai yawa ba ne. Ismail abokina ne, tare muka fara da shi a wannan makarantar, ko ce na zo na same shi a wannan makarantar, amma tare muka gama. Na san shi aƙalla shekara 10 in bai yi kuskure ba ko ƙasa da haka. Kuma ina ma Ummul Khairi albishir da cewa za ta auri nagartaccen mutum, za ta auri mutum wanda yake yana da tsoron Allah a zuciyar shi. Ba zan manta ba, jiya ina ba ma wani daga cikin abokinmu labari, Muhammad. Na ce akwai shekarun da ni da Ismail za mu zauna, burinmu mu haddace karatun Zakir Naik da yake yi yana fatattaka arna da Bible ɗinsu. Aikinmu kenan lokacin, za mu sa wa kanmu target, mu ce ya yi sabon bidiyo, a je a saurari wannan bidiyon, wanda ya fi iya wannan bidiyon a cikinmu shine gwani. Ina ga zai kai shekara akalla 10 yanzu da yin wannan, don ko fitanmu wannan makarantar ina ga muna neman shekara 7 ko 8. So alhamdulillah, mutum ne wanda na sani yana da jajircewa, yana da ƙoƙari wajen neman nashi abin da ya shafi addini. Akwai lokacin da ma rige-rige muke a hadda. Lokaci shi babban malamin tajwidi ne, in ya ci gyara na to a tajwidi ne. So alhamdulillah, an yi rayuwa mai kyau, kuma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ummul Khairi, kin yi babban sa'a, kin samu babban rabo, kuma ina fatan insha Allah shi ma samun ki babban sa'a yayi kuma babban rabo ya samu. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana daga cikin ayoyinsa, shine ya halicce mu, kuma bayan ya halicce mu ya halitta muna mata don mu aure su, litaskunu ilaiha, kuma mu samu farin ciki da kwanciyar hankali daga gare su. Sannan ya sanya soyayya da tausayi a tsakanin zukatan mata da miji. Saboda haka ina fata ta zama tausayi da mai son ka tsakaninta da Allah, kai ma ka zama haka a gare ta. Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya tabbatar da alkhairi. A wannan gaban zan ba wa Malam Abdullah Gadon Kaya tsarabar da ya zo mana da ita tun daga Cairo. Yanzu mun shirya buɗe jaka. Fale tafaddal mashkuran, Sheikh.
إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. Yan uwana musulmi, iyayen amarya da ango da abokanansa da malamansa da 'yan uwansu da dangi da iyayenmu mata da abokanan amarya da 'yan uwanta da iyayenta da kowa da kowa da sauran manya-manyan malamai da suka halarci wannan taro mai albarka a yau, barkanmu da kasancewa a wannan makaranta da ake ce da ita Legacy Schools Kaduna, Legacy Schools Kaduna, a wannan babban ɗakin taro na makarantar, wanda ita makaranta ɗin ita ce a nan angon ya yi karatu da kuma da yawa daga cikin abokanansa. Aka ga ya kamata a zo a gabatar da wannan karatu a wannan wuri. Ina addu'a ta musamman ga ɗan uwa Alarama Ismail Ashiru Mamman da amaryarsa, insha Allahu, Ummul Khair Abbas, ita ma Alaramiya Ummul Khair Abbas, a wannan rana ta 3 ga watan Rajab shekara ta 1446, wanda ya dace da 3 ga watan 1 shekara ta 2025 a lissafin Turawa. Dukkan mu nan gaba ɗaya ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuma ina yi muku lale maraba da zuwa Don taya 'yan uwanmu murna da fatan alkhairi. Na ga ana shigowa da wani buhu, in na abinci ne a bari sai mun gama sai a raba. In mun gama sai a raba, saboda in abinci ya zo ba a sauraron komai, shi ake saurara kawai. Sai a bari in mun gama sai a raba insha Allah. Za mu taƙaice zance. Kun ji ɗan uwa ango Malam Wa'izu ya gabatar da shi, ya saki jikinsa ya yi wani irin karatu kamar ma na ce wannan mutumin dama haka yake da makogwaro mai kyau haka, ko dai karatun na yau na daban ne. Ba mamaki dan ya wannan karatu saboda ga amarya tana zaune tana kallon sa, kaga zai tsaya mai da himma ya sa harka da gaske kenan. Allah sa albarka, Allah ya haɗa ku aljanna, kuma Allah ya sa ku cikin ahlul lahi. Mu ma Allah ya haɗa mu. Dan uwa a Sheikh Abdallah Nazir Abdallah aboki ne amini ga ango. Ba zan manta da shi ne sababin zuwa na, kuma shi haɗa da ango. Sama da wata 3 aka kira ni aka gaya mun wannan ranar. Don haka kuma na yi kwamitin na yadda cewa zan zo, shi kuma ya yi ta bi na wallahi. Yana ta jaddada mini cewa wannan azizun alai. A larabci an ce azizun alai, ma'ana wannan yana da daraja a idona, yana so ka zo wa'azin nan. Da aka jiya, shekaran jiyan can muna tare da shi a Cairo, ya wuce Dubai. Ni kuma jiya na taho Nigeria, saukata kenan jiya war haka. Shi ma shekaran jiya ya taho daga Dubai din ya zo nan Kaduna saboda wannan munasaba. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma ina murna wa wannan makaranta ta Legacy Schools. Ku yi wa Allah godiya, kun fitar da mutane waɗanda suke abun a zo a gani ne, kuma mutane masu matsayi, mutane masu daraja cikin ɗalibanku. Akwai abun farin ciki ƙwarai da gaske a ce makaranta ta fitar da zakakuran ɗalibai masu himma, masu ilimi na zamani, masu ilimi na addinin musulunci, waɗanda yusharu ilaihim bil banan, su da yatsu a duniya cewa su ne suwa da suwa ne. Ko yanzu abinda Bahaushe yake cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yanzu shi wannan ango alarama da ya zo ya buga wannan karatu, har duniya ta tashi da abin da zai yi, wannan makaranta tana da wani kaso na lada na musamman a kan shi. Sannan kuma duk abin da zai na alkhairi makarantar tana da shi. Ina wannan ne don in daɗa ƙarfafan makarantar akan mai da hankali da yi wa yara tarbiyya ta ƙwarai. A ce ana nuna yaran ku yau su ne bayan shekara 10 suna zuwa, ba su manta da ku ba, su zo su yi taro a makarantar ku, kuma a ce yau su ne. Yanzu wannan bawan Allah Sheikh Abdallah Nazir dan wannan makaranta ne, amma na san makarantar watakila bata san abin da ta shuka na alkhairi a kan shi. Yana cikin matasan malamai masu da'awa da turanci a ƙasar nan. Tun daga Ingila yana da masallatan Juma'a, manya-manyan lakcoci da wuraren lakcoci da sun ninka nan wajen sau 100. A tara masa turawa ya je musu turanci, ya ja musu aya da hadisi. Dan makarantar ku ne. Canada shine, America shine, duk ƙasashen turawa nan ba inda baya zuwa. Kuma almajiri ne na Mufti Menk. Kowa ya san Mufti Menk, dan makarantar ku ne, ɗalibin ku ne. Ya haddace Alƙur'ani kuma ya yi boko. Ina faɗin wannan saboda me? Yaranmu da suke boko da suke watsar da addini sai su ɗauka in sun yi karatun bokon kamar yin addinin zai mai da su bani. To yanzu wannan ɗan boko ne, ya fi iya turancin da bokon sama da larabcin ko sama da Hausa. Amma yau gashi malami ne mai da'awa a ƙasashen duniya, inda zai je wa'azi ni ba zan ma je ne wa'azin ba.
Da haka wannan makaranta ya kamata ku yi wa Allah godiya. Ga kuma yau wani kasurgumin alarama shi ma an ce muku naku ne, ya zo ya muku karatu. Masu makarantar nan da suka assasa ta, Allah ya musu albarka. Kuma ku da kuka zo ku halarci wannan taro, Allah ya albarka. Abin da zan faɗa bai da tsawo, a taƙaice ne. Akwai iyaye na mata a nan, akwai kuma maza. Ku sani cewa addini ne haɗa mu a wurin nan. Da haka dole mu respecting addini da abin da addini yake so a rayuwarmu. Aure addini ne, aure shari'a ne. Wannan aure da muka zo shaidawa, da annabawa da manzannin Allah da dukkan bayin Allah na ƙwarai sun yi aure. Farkon halitta a duniya shine annabi Adam. Duk wani ɗan adam da ka gani a duniya, musulmi yake ko kafiri, ta tsatson annabi Adam ya zo. Ta ina Nana Hawwa'u ta samu waɗannan jikoki da tattaɓa kunne da ‘ya'ya in ba ta hanyar aure ba? Kenan duk wanda ya aure ya yi wani abun da yake taimakawa na samar da existence na ɗan adam a bayan ƙasa ta hanyar da Allah ya yarda, samar da ɗan adam mai yawa a bayan ƙasa ta hanyar da Allah yake so. Na'am, akwai wasu hanyoyi da ake samun ɗan adam suna da yawa, amma ba ta hanyar da Allah yake so ba. Amma mu musulmi an halatta mana mu hayayyafa, mu yaɗu ta hanyar da Allah ya aminta, shine ta hanyar aure. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa laqad arsalna rusulan min qablika وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana cikin ayoyinsa. Me ayoyi? Alamomin samuwar Allah, evidences, hujjoji da za su nuna akwai samuwar Allah. Allah yana nan kuma shi ya halicce mu, sai ya halatta mana, ya halitta mana a tsakaninmu maza da mata. Ha, shi mutum ne, ke ma mutum ce, komai namu iri ɗaya, sai ya bambanta musu wasu sifofi. Kuma Allah da ikonsa da yake yana nufin wani abu ya faru, sai ya sa ɗaya yana sha'awar ɗaya. Farkon wanda aka fara halitta, hajiya ki yi haƙuri, namiji ne. Ki yi haƙuri saboda wanda suke zuga ki suna cewa ai what man can do, women can do better. Wanda suke zuga ki suna cewa ki daina gaida mijinki ba wani dalili. Wanda suke zuga ki suke cewa ya za ki zo ki aure kina bauta. Dan a nuna cewa ita mace tana ƙarƙashin namiji ne, ba wai ƙarƙashi na wulaƙantawa ba, ba ƙarƙashi na tozartawa ba, ba ƙarƙashi na cewa ita bata isa ba. A'a, da namiji da mace a wajen Allah duk ɗaya ne. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sabirina was sabirati was sadiqina was sadiqati wal mutasaddiqina wal khashiina, har zuwa ƙarshe. In ya ambaci namiji sai ya ambaci mace, in ya ambaci namiji sai ya ambaci mace. Amma da Allah ya zo halitta, ai zai iya halittar jinsin guda biyu a lokaci guda. Sai ya halicci namiji, annabi Hawwa, annabi Adam, mijin na na Hawwa'u, ya halicce shi da hannunsa, da hannun shi. Wani irin hannu ban sani ba, kai ma baka sani ba, dan ba a faɗa ba. Ba wanda ya isa ce ma ga irin hannun Allah, wannan babu sifat kenan. Amma Allah ya ce da hannun shi ya halicci annabi Adam. Allah ya ce wa Iblis, ya Iblisu, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-ali. Wannan sharaf ne ga dan adam, ɗaukaka ne ga ɗan adam, cewa da Allah ya zo halittar ɗan adam sai ya halicce shi da hannunsa. Amma raƙumi fa a'a, amma akuya fa a'a, Amma itace fa, dukkan su khalqullah ne, dukkan su halittar Allah ne. Amma don Allah ya girmama ɗan adam, ya karrama shi, wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Sai Allah ya halicci ɗan adam da hannun shi. Annabi Adam da yumɓu da tabo, da aka zo halittarsa sai Allah ya ce wa mala'iku, zan halicce shi da ƙasa da tabo. Ku bi ƙasar duniya, duk wani nau'i na ƙasar duniya ku ɗauko min samfuri a cikinta, da jar ƙasa, da farar ƙasa, da mai kauri, da mai yauƙi, da mai kaza, da mai kaza, da ƙasar kaza, da su Allah ya haɗa aka kwaɓa ya halicci annabi Adam. Kun san meye hikimar halittar annabi Adam da nau'in ƙasashen ƙasa ta duniya gaba ɗaya? Saboda idan ya hayayyafa ɗan adam ya iya rayuwa a dukkan bayan ƙasa a duniya. Shi yasa wata ƙasar ta ƙanƙara ce, kai wani ne idan ka je sai ka mutu. Sai Allah ya halicci mutane suna rayuwa a wurin. Wasu akan duwatsu suke rayuwa, wasu a cikin kwazazzabai suke rayuwa. Ruwa ne fa, teku, sai suka zo suka yi gidan katako a kai suke rayuwa, kuma su yi bacci har da munshari. Na'am, Allah ya halicci ɗan adam ya iya rayuwa a ko'ina, saboda ya halicci baban shi annabi Adam da nau'in ƙasar duniya gaba ɗaya. Yana kwance yana bacci, yana farkawa kawai sai tarar da mace a gefen shi. To daga ina ita aka halicce ta? Shine abin tambaya. Da yumɓu? A'a. Ƙashin haƙarƙarin annabi Adam aka kankara aka cira. Ƙashin haƙarƙarinsa aka cira, sai aka halitta masa matarsa daga jikinsa. Isa in ka duba ƙashin haƙarƙarin namiji 10, na ɓangaren da hagu 9. Ma'ana shi namiji ribs ɗinsa, ƙasusuwansa akwai missing ɗin guda ɗaya. Amma mace inda za ka irga ƙashin haƙarƙarinta, nan 10 ne, nan 10 ne, ko nan 11 ne, nan 11 ne, a ciki suke. Ina naka kai mai gidan? Na matarka shi ne. Me hikimar haka? Dan a nuna miki cewa ke ki sani cewa mijinki shine gatanki bayan Allah. Dan ki sani cewa mutuncinki, kimarki, darajarki shine ki aure. Ku daina yaudara kanku, ku daina bari ana yaudarar ku. Wani ya ce lastu bil khibbi wal khibbu yakhda'uni, ni ba mayaudari ba ne, kuma ba mayaudarin da zai yaudare ni. Aure, mijinki lulluminki ne, mijinki mai kaza ne. Kisa kullum za ga mace a rataye a jikin mijinta, a jingina a jikin mijinta. Kullum kuma za ka ga tana malam, ba za a iya raba wannan abun ba. Shi yasa ake samun wata irin soyayyar da babu ita. Soyayyar da mace take wa mijinta ba irin ta ba ne take wa ubanta. Soyayyar da mace take wa mijinta ba irin ta ba ne take wa mahaifiyarta. Duka sunansu soyayya, amma wannan soyayya ya sha bamban. Don abin da za ta yi wa mijin ba za ta yi wa babanta ba. Abin da za ta yi wa mahaifiyar wannan mijin ba za ta yi wa mahaifiyarta ba. Wai me ya za mu ɗauka na fiƙiwa akan wannan? Ashe ya kamata namiji ya zama mai tausayin matarsa. Sai ganta ce wannan fa, mala'iku suka ce matarka ce. Kawai sai ya je yana santa, sai ta tana son shi. Kawai daga nan sai Allah ya haɗa su. Kun ji auren farko kenan. Wa ya haɗa auren? Allah. Ya ce ka kula da ita, ka taimaka mata. Duk inda annabi Adam zai je yana tare da Hawwa. Amma kai yanzu za ka tafi Ingila sai ka zubar da ita a ƙauyen Kaduna. In za ka tafi Amerika ba da ita kake zuwa ba. Duk inda za ka je ka gwangwaje, matarka ba ta zuwa. Ka gama yawo a duniyar nan ba kai matarka ba. Amma gidan wahala ka ajiye ta, ɗauke ta ka tafi da ita, biya mata kuɗin umra, kai ta kuje yawon duniya, matarka ce.
Taimaka mata, gina mata gida mai kyau, ba ta sutura mai kyau, ba ta abinci mai kyau, gaya mata zance mai kyau. Abinda wannan matar take maka ba mahaifiyar da ta haife ka. Ina fatan kuna gane zancen da nake faɗa. Shagwabar da namiji yake zuwa ya yi wa matarsa, wallahi bai sai je wa mahaifiyarsa ba, saboda ya girma. Ba kai kadai ba ne, ita ko yanzu shi kai kadai take da shi. Duka cikin wannan halitta ta Annabi Adam da Nana Hawwa ya kamata mu ɗauki wannan izina. Sannan kuma namiji ya kamata ya sani cewa bai kamata ya nesanta kansa da iyalin shi ba, tunda dai asalin babanka da mamanka gindinsu ɗaya, tushensu ɗaya. Dan ka koya, matarka tana tare da kai, matarka tana makale da kai. Darasi na farko kenan. Darasi na biyu, akwai abubuwan da maza ba sa so. Ya ku mata, zan gaya muku ne don taimakon ku. Akwai kuma abubuwan da maza suke so. Yau za mu yi muku gata. Idan mace ta gane waɗannan abubuwan, ta samu sirrin rayuwa. Me maza ba sa so? Na sani, in Allah ya sa da ba zan yi ballanta namiji na yaƙini. Ni abin da nake miki gani, ƙarshen tika tika tik, duk inda aka je dole sai wata ran an ganki a gidan wani, ko da daɗi ko ba daɗi, kin shirya ko baki shirya ba, ƙarama ciki ko babba. Zan yi magana in lokaci ku tsaye da ni, ka ji ko? Yawwa. Menene maza ba sa so? Me maza suke so a cikin aure? Amarya, ban ganki ba, amma da ke nake a matakin farko. Ki kula, ba an zo an zuga ki ba, an ce da Qur'ani, to mu ga Qur'ani ne yana aiki a tsakar gidanki. An ko ka kula, ba an zo an zuga ka ja mana Qur'ani anan ba, mu ji labari kana azabtar da 'yan mutane, wallahi baka isa ba. Ka kula, menene maza ba sa so akan mata? A gurguje, na farko mata, kowace mace ta yi aure ta gane mijinta, ta karanta mijinta, yaya mijinta yake, mai addini ne, yana sa addini, ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne, ma'aikacin ƙarfi ne, ɗan siyasa ne, mutum ne mai haba-haba da mutane, mutum ne sana'arsa gata. Wato ana so ki yi wa mijinki karatun ta nutsu, gane waye mijinki, gane meye ɗabi'ar mijinki, gane meye halin mijinki. Wannan zai taimaka miki 80% na samun zaman lafiya a aurenki a gida. Amma abin da yake kada ku, wance wance ni ma ba zawara ce, wance wance da ɗan goyon ta baya ɗan bir, ni ma wata na biyu da fitowa. Zawarawa sun yi yawa, ‘yan mata su ma sun yawa a titi, na cikin sun yi auren ba daɗi. Wata mace ta ce min, malam, wallahi wallahi in ban da auren shari'a ne addini ba ne, da ba zan yi shi ba. Malam, ba na jin daɗin auren nan. Ka san me? An samu kuskure, an aura mata wani, bata fahimce shi ba, bai fahimce ta ba, iyaye kuma suna murna an yi aure, sun rabu da ya'a. Masifar da yau wannan al'umma take ciki, wai yau idan Allah ya baka yaya mata, wai Allah Allah kake ka rabu da su. Ke ba za ki kawo mana ni ba, wallahi zan aurar da ke ga duk wanda ya zo. Ke ba za ki kawo ba. Ina bakin cikin wannan abu, yana bata mini rai. Cewa babanta ya ce nan da sati 2 ko ta kawo miji ko za ta ga tashi hankali. Mijin nan yalon bello ne wai? Mijin nan a bakin titi ake samun sa? Mijin nan tsinto shi ake a bola? Haka kuke zuwa kuna hana yayan da su zo su yi aure mara daɗi. Ka ce mata dole ta kawo, haka za ta kawo maka wanda ba ta son shi, haka za ta kawo maka wanda bai da daɗin mu'amala, kai kuma ka zo ka aura mata, da ta gana mata azaba. Masifar yau daban, ta gobe daban, ta safe daban, ta yamma daban. Kai kuma kana nan ana ma murna, ai ka auren diyarka. Ba abun da ya dame ka illa ka samu ka sallama waɗannan yayan. Ina kira ga iyaye, don Allah, wannan ɗabi'a da muke da ita, Ta nuna cewa ‘ya'yanmu muna Allah Allah mu maza maza mu sallame su, ki kawo miji ko ma waye ki kawo zan aura miki. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma ke uwar gida, ke amarya, ke diya, kar ku bari iyayenku su rinka muku irin wannan mu'amala, a yi musu nasiha. Na rantse muku da Allah, da yawa yawan auratayyar da ake yi marasa daɗi, auren nan da baya zama lafiya irin wannan auren ne. Ai maza maza a kararauta ki, a miƙa ki, ya gaji da ke, baya son ganin ki, maza maza ya sallame ki. To irin wannan idan an zo auren, matan ba ta iya gane mijin. Akwai wata ana ce da ita Ummu Hakim, lokacin da za ta yi aure cikin magabata ne, uwarta ta zauna da ita ta mata nasiha, ta ce ina miki wasiya da abubuwan nan kamar haka: ki san mijinki, ki gane yaya mijinki yake, yana son ƙanshi, nemi ƙanshin da yake so ki rinka sawa. Yana son kwalliya, kwalliya ta zama miki dole. Wani irin abinci yake so, nemi irin abincin da yake so ki rinka masa. Yanzu wata mijinta ya fi sha'awar ya ga tana sa farin kaya tana kwalliya da ado, wata mijinta koren kaya yake so, wata mijinta jan kaya yake so, wata mijinta baya son kitso, shi ya fi son ya ga gashin matarsa a kwance. Wani baya son ƙunshi, wani kuma yana son ƙunshi. Wani yana son ta rinka sa ƙananan kaya a gida, wani kuma baya so. Wani kuma so yake yi ya ganta kamar wance kamar wance. Daga cikin matsalolin ku iyayena mata, har yanzu ba ku san miji ba, ba kwa karanta me miji na yake so in masa. Sai kin yi haƙuri, mijin nan faranta masa da shine za ki samu aljanna, mijin nan biyayyar nan da za ki masa da shine za ki samu jin daɗin rayuwa. Babu abu mai wahala irin ki zo ki aure ba daɗi gidan, rayuwar ba daɗi, ai ta gana miki azaba, mijinki a gabanki mata yana kallo, ba cin mutuncin da ya wuce wannan. Me yasa ba kya wanka? Me yasa ba kya gyara jikinki? Me yasa ba ki da magana da sauti mai kyau? Me yasa ba ki iya rarrashin miji ba? Me yasa fushinki yayi yawa? Me yasa kuntumewarki yayi yawa? Me yasa hancininki yayi yawa? Me yasa ƙorafinki yayi yawa? Me yasa kaza? Wata ta ce mijinta ya ƙaurace mata yau shekara 4 a shimfiɗa. Ba ka son ta ne? Yace ina son ta. To ya aka yi? Yace halinta ne bai da kyau. Duk ranar da zan dawo gida da bala'i za ta tare ni. Kun kware da rashin kirki wa mazajen kuwa sun ku wallahi. Wallahi wani ya ce min, ya ce wallahi malam da na shawo kwanan layin kwanan gidanmu wallahi gaba na faɗuwa yake. Me yasa? Yace saboda bala'in da matata take mini. Ina zuwa surutu, maganganu, yara ma sun yi kaza, mu kaza ma ya kare, mu ba mana kaza. Yace ba na jin daɗi kwata kwata. Amma ya zan yi da ita, ta tara min yaya, in sallame ta wa zan kira, wa zan aura ta zo ta riƙe min yaya? Hajiya, hajiya, kin san cewa watakila a gidanki kina zaman yaya ne ba zaman soyayya ba? Kin san akwai matan da wallahi larura ta sa ake riƙe su ba don ana son su ba. Shekara guda sai bai kula ki ba. Me yasa ya barki? Mai gadi ce ki. To irin wannan karki rayuwa mara daɗi. Miji idan ba a fahimce shi ba, idan ba a gane shi ba, to za a sha wahala. Wannan Ummu Hakim uwarta ta ce kula da lokacin baccin mijinki, kar ki kuskure lokacin baccin mijinki yayi ki hana shi bacci, ko da irin ɗanɗanon abincin da yake so yi masa irinsa, shine zaman lafiyanki. Tambaye shi me yake so a makota, ki mu'amala da su, ki yi da su. Su waye baya so a makota, ki guje su, ki guje su. Fari yake so, kawo mai fari. Baya son baki, guji baki. Amma yanzu in an da za a sa ku a layi, a ce yanzu ke me favorite abincin mijinki, yau shekarar ki 7 da shi, favorite abinci, best abincin da mijinki ya fi so a rayuwa, wallahi sai ka kasa ma gane masa. Wani lokacin ce ma tuwon saman bita, wani lokacin ce kai mai tuwon dawa. Ni wallahi baban kullu ban ma ni gane me yake nufi ba. A wallahi kowane namiji akwai abincin da ya fi so, amma saboda mu'amalar ki ba ta da kyau, baki iya gane me yake so me baya so ba. Sirrin da zan baku iyaye na mata shine, Daga cikin abin da yake dawwamar da aure, dan muna cewa ai aure ne dan a zauna kada a watse, a san halin miji, a san me miji yake so. Hatta kwalliya, mace mai dabara mai wayo tana yin irin kwalliyar da mijinta yake so ne. Hatta ɗaurin ɗan kwali akwai irin wanda mijin yake so. Hatta saka riga. Ba kwa yin ma irin waɗannan maganganun, ballantana ku gane, sai dai faɗa da ƙiyayya da gaba. Abu na biyu cikin abin da miji baya so, ƙorafi. Akwai matan da suna da wahalar sha'ani, komai sai ta yi magana, komai sai ta yi surutu, ba ta iya haƙura, kuma in an taɓa ta sai ta rama. Yara su mata laifi, maƙota su mata laifi, ta wuce akan mai gida. Kuma mai gida duk abin da ya wallahi sai an gaya mata, alfahari ma take, ni ya isa ya mun, ni ya isa, wallahi in yi min sai na masa. Baban umma, ai ka san ni kamar yadda ka san yunwar cikin ka, wallahi ni za ka yi wa kaza, ko wallahi za ka zo gidan za ka same ni. Wannan fa matar aure ke gaya wa mijinta wannan magana. Dan Allah, irin wannan rayuwa maguzanci bai kamata mu kore shi daga gidajenmu ba. To wannan yana cikin mushkila, yana cikin damuwa. Ki zama mai kau da kai, yar uwata, a yi kamar ba a yi ba. Idan an miki laifi ki yafe. Wal yafu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ku yi afuwa, ku kau da kai. Ba kwa son Allah ya yafe muku? Yanzu ba za ki yafe wa mai gidanki ba dan yayi wani laifi? In yayi kwalliya ya fita, kin haddace me ya saka? Ai ranar kaza, ai ka ma fita, kuma wallahi na riga na sani zance ka je ranar kaza da ka saka hula kaza, na riga na sani gurin ta ka je ranar kaza, ai ka ma dawo da zuwa kai da ka je kaza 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 ranar kaza, ai ma yara ma suna ta jiran ka dawo, ka ki dawowa, ana kiran ka a waya kana ta kashe wayar saboda kana wurinta. Kuma wallahi ba mamaki mitin yake shi da abokanan shi. Ba ki afuwa. To duk matar ina shaida miki. To menene maza suke so? Menene maza suke so? Ai maza suna son abubuwa da yawa ga mace, ba zan iya faɗan su a wannan lokacin ba. Maza suna son mace mai tsafta. Ki zama irin Nana Aisha, Allah ya mata rahama. Saboda tsaftar Nana Aisha, ruwan sha annabi in yazo suna sha, inda ta sa bakinta a nan annabi yake sa bakin sai sha a wannan ƙwarya. Nana Aisha, annabi yana kwanciya ya filo akan cinyarta ya yi bacci. Mace mai tsafta ita ce shugaban gida. Tsaftar nan ba na gangan jiki kawai ba. Mushkilan ku, kuna ɓata lokaci akan tsaftar gangan jiki kawai, amma ku manta da wasu abubuwan masu muhimmanci. Tsaftar abinci, ki mai abinci mai tsafta mai kyau. Sau nawa ya tarar da gashi a cikin abincinsa? Gashi! Ka san me ya faru? Wai ashe ranar ta yi kitso ne, ta yi tsifa, saboda tsabar ba ta da kula, iska ta kwasa, ta je ta zuba masa a cikin abinci, an tuƙa masa, ya afka loma, sai ji wani zare-zare, ya ɗauka zaren nama ne, yana jawowa, ashe zaren gashin matarsa. Ya kai? Wallahi tallahi na manta tsifa ne, ni ban ma kwashe ba, an tuƙa maka tuwo. Wannan fa ya faru. Ba kula. Dr. Jamilu ya ce wai ba komai, wai ya yafe muku wai. Wannan cin, wallahi wannan cin hanci ka ba su malam. Kar ki yadda rashin tsaftar 'ya'ya. Ana gane mace mai ƙazanta da 'ya'yanta. Akwai matar da in ta zo da 'ya'yanta wurin taro ko wani abu, za a ta ɗaukan yaron ana rungumar saboda ya sha hoda, ya sha turare. Amma akwai yaron da in ya zo sai a ce tafi wajen mamanka, tafi wajen mamanka. Me yasa? Ta bar shi da ƙazanta a hanci, ta bar shi da fitsari a jikinsa. Wallahi wasu matan ba su da kirki malam. Ana gane tsaftar mace daga ƙofar gidanta. Ta sa almajiri ya share gida, ba ita take share. Ana gane tsaftar mace a kicin ɗinta.
Ana gane tsaftar mace a toilet ɗinta, ana gane tsaftar mace a tsarin ɗakinta. Ka je ka tarar da mace tana ta zuba tsummo kara, tsumma a ɗaki, tsumma kan tsumma, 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 kayan yara da nata da na 'ya'yanta maza, da ba ta da tsari. A cikin ku akwai wanda ba su da tsari, ɗakin su yadda ka san ɗakin mahaukaciya, kayan bola. Yaya za a yi mai gidanki da zai fita ya je ya ga wata yarinya budurwa ya sha'awata a waje ba? To maza ba sa son ƙazanta, sannan maza ba sa son sa ido, ba sa son sa ido kenan, suna son mai kau da kai. Yanzu dan Allah, saboda shi mijinki ne kwata-kwata, ko shi ne Shekul Islam a wannan zamanin, da zai waya da mace ba? Wa ya gaya miki namiji ba zai waya da mace ba? Wataƙila malamin jami'a ne, ɗalibar ta kira tana tambayar sa assignment. Wataƙila ɗan kasuwa ne, yana sai da ɗan kunne, wata ta kira shi suna son wani nau'i na ɗan kunne. Wataƙila kaza, wataƙila kaza, wataƙila malamin islamiyya ne, fatawa ake masa. Ku daina wahal da kanku da shegen kishi. Namiji yana son mace mai kau da kai, ba mai gaggawar kishi ba, mai sa ido. Wata aka ga ta rame, ta bushe, ta ƙeƙashe, ga abinci mai kyau, ga wurin zama mai kyau, me ya faru? Aka ce wallahi bala'in kishi ne kawai ya hana ta ba ta yi kiba gaba ɗaya. Ba ni kaɗai zan yi wannan wa'azi ba, abubuwan suna da yawa. Na faɗi matsaloli amma ban yi balancing ba. Ga ɗan uwa Dr. Jamilu nan, ɗan uwana ne, amini na ne, na san duk abin da na bari insha Allah ta'ala ya zo da tasa jakar, zai zo ya warware. Allah ya sa kada ya ɗauki side. Allah sa a wa'azin kar ya nuna bambanci. Ni dai in kun lura na raba ƙafa, na faɗa can, na faɗa nan, duk da na san yau dai mata za a tafi wannan karatun ba lallai a ji daɗi ba. Muna maka sanda zuwa da barka da makara da rashin zuwa kan lokaci. Allah ya sa ma albarka, amma na yafi maka, na maka abin da baka yin ba. Na san za su ce baka zo da wuri ba, amma ba damuwa. Allah ya sa albarka. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.